Cikin 'ya'yan itatuwa? Kankana ko? Shi kuka sani. To da kika je sayan kankana, sai kika ga an jera kankanan a gaban, aka ce to wanda ya fi kyau, wanda kowa yake gani ya ce kai kankana kaza, suka ce karki saya. Me aka ce? Ido da baki ya hau kansa, ko kin sha ba zai miki amfani a jiki ba, ƙarshe ma ya sa miki amai ko gudawa. Yasa in baki ya kama dabba, zaki shekara 2 kina kiwon dabba, daga ranar da lahiya yayi kika fito da shi kika ajiye, ido da baki sai kiga babu ciwo, haka kawai ragon ko saniyan ya mutu. Yasa malamai aka ce wai cikin yara su waye baki da ido fi kama su? Aka ce na farko, yaron da tun yana ƙarami yake da farin jini, ko Allah ya masa isasshen lafiya, ko Allah ya masa kyau, to wannan yaron sai an sa ido a kansa. Shi yasa manzon Allah ya ba da wata addu'a, ya ce kullun ki karanta ma ɗanki da kanki. Annabi ya ce duk wanda take karanta wa kan ɗanta ko wa kanta a wunan, Allah zai kuɓutar da ita daga aljani, dabba mai dafi, kambun baka da dukkan cututtuka. Wannan addu'a in na faɗa ku faɗa, duk wanda ta zo da ɗa, abin da yana ƙara da yawa. A duk wanda ta zo da ɗa ta dafa kan ɗan. Duk wanda ta zo da ɗa, a duk ba ku zo da 'ya'ya ba kenan? A'a, ba hayaniya. Me yasa kuke haka kuma? Me yasa yake ce mama ta suna ba? Wanda bata zo da ɗa ba ta dafa kan kishiyarta sai ayi addu'a. Ha? Ba aboke zama ba ce? Ku ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a manzo Allah ya ce duk wani kambun baka Allah zai iya kuɓutar da ɗanki. To wani lokaci za a samu budurwa tana da cutar kambun baka kuma tana da wannan cuta na uduwi. Uduwi da Hausa shine cutar sanyi. Kuna ji? Wani lokaci kuma aljani take da shi. Wani lokaci kuma ba jinnu ba ne, tana da cuta ne na alhasad. Allah ya ce wa min sharrin hasidin. An tambayi Sheikh Mahmud Jamil Zainun a littafin Kaifa Nurabbi Auladana, aka ce wani hanya ne ƙananan yara suke kamuwa da kambun baka kuma wani illa yake musu? Yace kambun bakan da yake kama ƙaramin yaro shine sai ya fara karatu ya bari, ko ya kama shaye-shaye, ko ya zama ɗan iska, ko duk abin da iyayen suke so yi ba zai yi ba, ko duk wanda ya fito ta aura ta ce ba ta so sai kala kaza. Aurenta zai iya mutuwa ta yi shekara 6, shekara 7. Duk cutar hasada da kambun baka suna haifarwa. Za ka ce to ta ina yake faruwa? Za ka ce mata ne ta zo islamiyya ko gidan biki, sai hira ta da hira, sai take cewa duk cikin 'ya'yana ba mai ƙoƙarin wani, ai wani a makarantar boko shi ke zuwa na ɗaya, ai islamiyya shi ke zuwa kaza, ai ɗan nan nawa yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai malamai suka ce in akwai baki a jikinki, bakin sai kama yaron. Wani bawan Allah cikin mutanen kirki, malam speaker na har yanzu fa na ƙara ko sai na dawo? A an ƙara shi yayi yawa ne, ɗin da yake yi.
Ina guda ina mai.
Yawwa, yayi na.
Za a ɗan isar da sako kaɗan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah waɗanda yaran su ke kuka su ɗan yi haƙuri su ita waje su lallashe su, sannan su dawo a ci gaba da karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kina cikin ƙawayenki, wannan bayanin da kike yi baki zai iya kama ɗan. Wani magabaci cikin mutanen kirki yana da ɗa. Kun san jarabawan da masu wadata suke samu shine ba a cika samun duk 'ya'yansu suna tausayin su ba wasu. To shi ɗansa yana son sa yana tausayin sa, sai zama duk inda ya zauna hiran ɗan yake yi. Har wata rana ya haɗa walima na cin abinci na abokansa, sai sa yaron ya dinga rabawa mutane.
Yana zaune da wani abokinsa, wani tajir, sai ke ce masa, wannan shine ɗanawa ne, lallai ina son sa, lallai yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Ashe uban yana da kambun baka bai sani ba. Kawai sai yaro ya zama ta'aban, sai rashin lafiya. Duk mustashfa an kai, ko ina an kai shi, amma an kasa samun magani. Duk gwaji an yi, ba komai a jikinsa, amma yana ramewa, amma yana lalacewa, amma baya iya tafiya. Dama manzo Allah ya ce baki yana da illa da zai iya kashe mutum. To shikenan, sai aka kai shi wajen wani malami raqi kuma mu'alij. Da aka kai shi wajen wannan malami, abinda malamin da ya kalli yaron ya saurari dukkan bayanan da suka yi, dama shi malami raqi mu'aliji na shari'a abinda yake fara tambaya shine ce, wajen dawa dawa kuka je? An kai shi asibiti? An kai shi wajen likita wane? Idan aka ce asibiti sun yi iya nasu, an tabbatar kuma asibitin gaskiya, ba asibitin damfara ba, ba na kasuwanci ba, arama ai ya karu ne ma. Idan aka zo sai ya tambaye su, sai ya ce me da me aka masa? Rage shi ya kamata ku yi. Na waje ne?
Ta wancan za ku rage.
Na'am. An rage? Masha Allah. A ba rage ba, kaɗan yana fita. Da aka je buɗan bakinsa, sai malamin ya ce indaka ainu, mana kana da kambun baka. Sai aka ce ta ka gane? Ai ya zo cikin Kitabut Tauhid, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanka yake, sai wani ya ga fatar bayansa ya bashi sha'awa, yana magana sai ya kama ciwo, ya faɗi ban shi yanzu zai mutu. Aka kai shi gaban manzon Allah. Annabi ya ce kai tanku, me yasa kuke kashe ƴan uwanku da bakuna? Ai wane ne ga bayan sai addu'a, a ya ce kaza. Annabi ya ce yazo, aka yi alwala aka bashi sai ya warke. Nan sai malamai suka ce to karanta Fatiha yana maganin kambun baka da abu mai dafi, kamar yadda sahabi ya ce kunama ko abu mai dafi ya cije shi, ya karanta Fatiha Allah ya warkar da shi. Da ya karanta masa Fatiha sai ga kafansa na motsi, sai ya ce wannan yaron ainu ne a jikinsa. Sai Allah ya buɗe bakin yaron. Sai dama likita yana da daman ya tambayi mara lafiya, me kake ga yake damunka? Sai ce in ainu ne yake damuna to bakin ubana ne a jikina. Sai aka kira uban aka ce to ga abin da ɗanka ya faɗa. Sai uban ya kama fushi ya ce ta yaya zai yi cutar da ɗansa? Sai aka ce to duk ran da kake kallonsa kake yabansa kana addu'a. Yace wace addu'a yake? Annabi ya ce duk abin da ka gani ya burge kai baka sha'awa ka ce masha Allahu la quwwata illa billah Allahumma barik alai. Sai ce shi baya bai taba karanta wannan addu'an ba. A take a lokacin yana masa yana alwala, ya bashi ruwan yayi wanka, sai Allah ya warkar da shi. To dole sai an tantance. Sannan bayan nan akwai wani ado da mata suke yi, naga ko Allah ya taimake ku nan matan Kebbi ba kwa yi. Shine mace sai ta caɓa ado hannunta gaba ɗaya kamar na aljana, kuma ta riƙe shi tana tafiya kamar tana fareti, kowa ya gani. In aka samu mace wanda hannun ya burge ta, ta yi magana ko tana da hasada, ta fi ki wadata, amma kin yi abin da ya fi nata kyau, sai ki kamu da ciwo. Shi yasa ma wasu malamai suke gani cewa abu biyu duk an kasan zai ja maka matsala kar ka yi shi. In za ka gina gida mai kyau kuma baka iya addu'a ba, kar ka yi. In za ka sayi mota mai kyau baka iya addu'a ba, kar ka saya. In za ka auri mace wanda take da kyau sosai, to za ka iya samun matsala, baki ya bi ta, hasada ya bi ta, aljani ya bi ta. Yasa wasu malaman suke ganin cewa ma auren mummunan mata ya fi sauƙi, ba za ta maka gori ba, ba za ka mata gori ba, sannan kuma ga zaman lafiya ba yaji. Eh, kun yarda da ni kenan? To kowa ya auri mummuna. A?
Matsawa.
Saboda haka a taƙaice, me zai jawo mata shine tabarruj. Amma kyau ai ba kai matan Ethiopia ba, kuma haka Algeria. Algeria ba a kai su kyau ba, kuma suna auren mutum in dai musulmi ne. Kuma raƙumi ya fi aure arha a wani yanki na Tamaras. Ethiopia su ma suna da kyau kuma suna da mu'amalan aure. Shi yasa malamai suka faɗa, wani malamin muna ce masa Dr. Ibrahim Ismail, ɗan Najeriya ne. In yana mana lecture yakan ce, to duk bakin fatan da ya gama karatu zai koma gida, in kana son mace mai kyau Ethiopia, wanda ta iya abinci Ghana, haƙuri Togo, rashin kunya da rashin mutunci da rashin haƙuri sai arewacin Najeriya. Haka dai ya faɗa. To muna fatan akwai masu kirki a cikinku, amma masu cewa ka sake ni ka bani takardana, in ka sake ni ma wanda ya fi ka zai aure ni, sun fi yawa a cikinku. Yasa malamai suka ce manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi da isnadi mai kyau, duk matan da ta saba wa mijinta sallata ba zai wuce saman ɗakinta ba. Kuma duk matan da ta zamto bazi'atul lisan, ba ta tana kaushin harshe akan mijinta, manzo Allah ya ce wannan ma 'yar wuta ce. To wannan cuta na uduwi da muka faɗi alamominsa, menene rigakafinsa? Kafin mu faɗi ciwo, wasu hanyoyi ne ake rigakafi ko wani hanya ne ake kamuwa da shi? Liktar kansa wata mata ce marubuciyar littafi akan jinya, abin da ya shafi mata. Allah ya mata albarka. Ta ce ita daga cikin binciken da ta yi, abubuwan da suke haifar da wannan cutar suna da yawa. Na farko ta ce duk matan da ta kasance ba ta ƙunshi makafanta, lallen da ake faɗa fa ba irin lallen da kuke yi na hannu ba fa, wanda ake rufe kafa gaba ɗaya. Kun san shi? Wanda da ke sa kafan gaba ɗaya ya rufe. Ana yin sa ko yanzu?
Ana yi.
To, kun san wani abu? Iya binciken da aka yi daga matan da wannan ciwon yayi karanci a jikinsu, matan Sudan suna daga ciki. Dan Sudan duk matar aure wajibi ne ma sai ta yi kunshin kafa. A Sudan ana bambance budurwa da bazaura da matan aure. In kika ga mace da ƙunshi a kafa ko a TV kika ga ƙunshi a hannun mace, to matar aure ce. In kika ga mace kuma ta yi ƙunshi rabi daga nan tsakiyar kafanta zuwa dunduniya ya yi baki, nan ya yi fari, bazaura ce. In kika ga mace kafanta da hannunta fari sol, to budurwa ce. Shi yasa a Sudan in mace ta yi ƙunshi ba ta da aure, suna mata hukuncin karuwa ne, sai sun ɗaure ta. Shi yasa karya Umarul Bashir da muke gani akwai kuskure da yawa, ƙasar za ta iya lalacewa. Don ya yi ƙoƙari wallahi, har na gama zamana a Sudan, Khartoum, Omdurman, wallahi ban taɓa ganin gidan giya ko gidan karuwai ba. Kuma wallahi Allah shi ne shaida, idan muka fito daga Jami'a Afirkiya za mu shiga cikin wasu anguwa, akwai wani malamin mu muna zuwa karatun Muwatta a wajensa, akwai wani malami a Inqaz, malamin Hausa ne, Bahaushe ne, sun fi shekara 50 a Sudan, in shine limamin Juma'a na Inqaz, muna koyon fikihu a wajensa. Wallahi in ka kai ƙarfe 8 da mace ba gasima, gasima shine certificate of marriage, wallahi sai an kama ka a ganka da mace. Su wannan Allah ya masa albarka. Sannan kuma ƙasa ce da akwai kotu na mahakamatul adab. In kika yi wa mijinki laifi, akwai inda zai kai ki aje a yi punishing ɗinki, ko a baki wanki da guga, ko raka a dubu.
Da duk mun kai su.
Eh, haka suke. Sannan shi kuma in ya zalunce ki, abin da ake yi shine za a raba albashinsa biyu. In yana cutanki sai a ɗauki rabi kawai, ana gama duk abin da kika sani na abinci za a ɗauko albashin duka a baki. Sai kin gama ɗiban na abinci sai a sake rabawa biyu, sai ki ɗauki pocket, shi ma ya ɗauki pocket. So suna da tsari, Allah ya saka musu da alkhairi. To menene alamomi na kariya? Suka ce duk matan da take ƙunshi, domin an gano cewa ƙunshi hatta na'ura je gama ya ce duk matan da ta yi ƙunshi kar ta je zaɓe. Aka ce me yasa? Ce domin na'uran ba zai iya kallon kunshin ba. Ya suka ce to cuta ma ba zai iya ratsa kafa ba, don mafi yawan cuta yana shiga daga kafa, in ji Dr. Abdul Na'im. Na biyu, Ba a son mace ta dinga zama a kan siminti ko tiles. Haka tiles kenan ko? Sai mace ta zauna, ba a so mace ta zauna. Sannan na uku, ba a so mace ta dinga tafiya ba wando a jikinta. Dalilin da yasa suka ce haka, suka ce ƙura wanda yake shiga ta ƙasan tsakanin kafanta ya haɗu da gumin jikinta zai iya haifar mata da amradul udwi ko ƙaiƙayi na tsakankanin matsi-matsi. Sannan ba a so mace ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Aka ce tsarki da ruwan sanyi shi ma yana haifar mata da amradul udwi. Sannan ba a so mace kuma ta dinga amfani da magungunan mata, ta cusa wannan, ta saka wannan, ta cire wannan. Suka ce yana da hatsari sosai, hatta sartan. Menene sartan? Zai iya haifar mata da kansa. Sannan ba a so mace, kamar magana Ummi na Aisha, mijinta ya gama mu'amala da ita su yi tsarki ko alwala yana da kyau kafin su ci gaba. Manzon Allah cikin hadisin ma ya ce zai kara musu nishadi. Sannan ba a so mace ta zamto tana shiga kowane irin banɗaki. Shi yasa Mustafa Mutawalla ya ce fitsarin kwance na yara baya alaka da aljini. Aka ce masa me dalili? Yace mafi yawan duk yaran da suke fitsarin kwance suna da issue ne na UTI, shine urinary tract infection. Aka ce me yasa dalili? Aka ya ce domin makarantun bokon da 'ya'yanmu suke zuwa a ƙasashen su fa kenan, ya ce mafi yawan banɗakin ba a kula da shi, ba a tsaftace shi. Shine wata rana zaki ganki lafiyanki kalau, amma ɗanki a makaranta ya ɗebo ya kawo miki. Yasa muke ba da shawara duk waɗanda suka kasance suke da 'ya'ya su dinga sa ido da kula da su a makarantun da suke zuwa. Domin mafi yawan banɗakin makaranta yaran suna ɗebo cuta su kawo ma iyayensu kuma su kawo gida. To ana buƙatar mace ta kiyaye shiga banɗaki. Sannan shin a shiga bayan gida kawai a ɗan kwara ruwa a tsuguna shi ne biyan buƙata? Aka ce kalla, ba shi ba ne. Amma ƙwayoyin cutan bacci suke yanzu kin tada su sun tashi tsaye sun zauna. Tsafta ake so, ba kwara ruwa ba, tsafta. Sannan kuskuren da mata suke wanda ake samun cutan ga ƙananan yara shine ƙaramar yarinyar da bata iya tsarki ba za a ɗora ta akan shadda wanda ramin shaddan za ta iya zura kafanta ta faɗa. Sannan ƙazantan da yake bakin shaddan za ta je kan ta fito a banɗakin mata ɗebo datti da ƙazanta. To dole a koshi wannan cuta. To sai aka ce waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da mace kamata ta kiyaye su. To cikin ilaj magunguna, wasu magunguna ne ake gani cewa suna da tasiri wajen kashe cutar, ya kashe miki cutar na ciki, sannan kuma na waje da kike samun matsala. Akwai bawasilil dakhili, akwai bawasilil khariji. Albawasil jam'u ne na basir. Wannan cutar akwai wanda yake addakhili, shine wanda shi ba fitowa yi ba. Alkhariji shine wanda ya fito, wanda har mutum zai dinga cewa yana da tsiro, har mutum yana zama yana tsugunawa ya ce wani abu na fita kaman jini. To sai aka ce akwai ma'ajumin nisa. Shi ma'ajumin nisa magani ne da malamai suka yi ittifaki cewa macen da take da irin waɗannan lalura za ta yi amfani da shi, amma za ta yi amfani da shi ne alal qammiya, akan ƙa'ida na dose. Domin Dr. Abdul Na'im ya ce duk maganin da aka sha shi babu ƙa'ida ba biyan buƙata. Aka ce me dalili? Ya ce wanda ya zo da maganin musulunci Annabi Muhammad sai da ya ba da adadi. Aka ce dabinan ajiwa ya ce a ci guda 7. Aka ce kuma na biyu habba yana ɗiba, har ma ana zace yana iya gane adadin, ya sa a bakinsa ya tauna sai ya haɗe sai ya sha ruwa. Na uku aka ce wani magani da ake ce masa kallu, wanda aka mayar da shi yanzu ya zama kaltufa. Kallu yana cin hadisin Muslim, manzan Allah ya yi addu'a kai hadisin Ibn Majah, manzan Allah ya ce Allah ya yi albarka ga duk gidan da aka yi miya da kallu. Matar Annabi ta ce duk miyan gidan manzan Allah da kallu ake yi. Aka ce kuma duk wanda ya ci miyan kallu ko aka ba shi ruwan kallu, Duk cutar da take jikinsa sai Allah ya fitar da ita saboda fatawan Annabi Muhammad. To saboda haka Khallu wato dabino ake samu mai kyau, sai a tsuma shi, mana a yi sokin ɗinsa a cikin ruwa.
Menene kallo?
Yanzu ruwan ana so ki samu kaman ya danganta da adadi. Su Larabawa suna amfani, zamanin Annabi ana amfani da ratl, yanzu kuma ilimi ya zo sai aka koma kilo. To ban san yadda zan auna kilo ku gane ba, ban san kwanan garin nan wani iri babba ne ko ƙarami ne. To ƙaramin kwanan nan shine ake masa awon kilo 1. To kuma adadin ruwan, in za ki sa kilo 2 ana buƙatar ki sa ruwa lita 10. Amma kaman Jazair da ke dabinansu ba irin namu ba ne, lita 15 suke sawa. To yanzu in za ki sa lita 15 sai ki nemo galan wanda yake 25 liters. In kika zo sai ki sa 15 liters. An sami interval na nawa? Lita nawa? Sai ki samo kuma kilo 2 na dabino. Amma kafin ki sa, kin san dabinon Najeriya. Na yi so in samu shugaban Hizba da kwamishinan shari'a na Kano da na Katsina, in ba su shawara, in ce musu mu da muke zuwa ƙetare, dabinon da ake kawo mana mafi yawan lalataccen dabino ne. Wallahi dabinon da ake kawo mana muke saya, wallahi a Nijar in ka kawo shi in ba a maka duka ba za a ɗaure ka. Domin wallahi mafi yawan dabinon da ake kawo mana duk tsadan san ka buɗe akwai ƙwaro ko babu? To ya gwada ya expire. Ai duk to yanzu misali in kana da gero ko dawa yayi ƙwari, ya tashi aiki ko bai tashi ba? Ya tashi aiki. Shi yasa Algeria da Sudan in kaga dawakinsu da tumakinsu, wallahi dokinsu na can su fatauci suke mana ɗaukan kaya ke yi, dabino da dawa suke bashi. Kuma irin dabinon da ake kawo mana mai ƙarfi mai taurin nan. To idan dabino ya zama yi tsutsa, kar ma ki sa shi, ba zai kallu ba, ba zai ba. Sai dabino mai kyau. To dabinon in ka zo sukan ɗauko shi daga Algeria ko daga Agadas, sai a zo a ajiye shi a Maraɗe. Haka za a ajiye shi buhu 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 buhu. Wanda ya fi sauƙi mara kyau shi ake shigo mana da shi Najeriya. Me yasa ba za mu ɗauki mataki ba? Ba kyauta ake bamu ba, saya muke yi. To a gurguje sai ki sa lita 15, kin bar lita 10, sai ki ɓare, sai ki zuba, sai ki samo tsumma. A ba mu ruwa, table water. Ba mu wancan da Allah aro. Kunce shi. Ajiye. Yanzu muna kaddarawa, yanzu mu kaddara wannan lita 25 ne. Kuna ji? Iya nan sai ya zama lita 15. Nan sama kuma saura lita 10 ko? To idan kika zuba dabinon, kika zuba ruwa, sai ki ɗauko tsumma wanda iska zai iya shiga, sai ki ɗaura bakinsa, sai ki bar shi haka. Me hikiman sa tsumma? Saboda kar wani ƙwaro ko wani abu ya shiga. Amma iska yana ratsa shi ko bai ratsa shi? To sai ya yi kwana 40 a ajiye. Idan ya yi kwana 40, sai ki sake ɗauko murfin, sai ki ɗaure. In kika ɗaure, sai ki jijjiga shi, ki jijjiga shi, ki jijjiga shi, ki jijjiga, sai ki tace. Idan kika tace, sai ki sake ɗiban ruwan. In kika ɗebi ruwan, sai ki sake zuba, sai ki sake ɗaukan wani ƙyalle, sai ki rufe. Sai ya kwana 15. Kwana nawa kenan? To wannan in kika tace shi ya zama kallo. Duk cutar da yake daminki, Allah yana warkar da ke. Shi yasa bincike na kusa-kusa sai suka mai da shi apple vinegar, ma'ana kal tufa.
Yadda aka yi applying ɗin wannan, haka ake applying. Akwai local ɗinsa da ake yi, waɗanda suke fama da cuta na uric acid. In kika so apple kika yanka, amma green apple shine yawanci ni na karanta fa'idarsa. Kora in kika yanka, sai ki samu ruwa kamar wannan fa. Wannan ina ganin a bai kai ba, wannan 720 ml ne. Wancan wanda nake faɗa, a samu kaman 1 liter. In kika zuba, ki yanka, ki saka shi. In kika saka, kamar kika sa ƙarfe 6, sai ƙarfe 6 na safe. 1 liter ana so da safe ki sha 50 cl, kaman kwatankwacin roban pure water. Da safe ki karya da shi, da yamma ki sha. Yana sauke uric sosai da sosai, kuma yana flushing na kidney infection. To wannan kallu kenan. To idan aka sha kallu akan abin da ya shafi maganin sihiri da sauransu, ana samun sauƙi. Jiya mun yi magana, kafin mu ci gaba da magana akan magunguna, mun yi magana su kawo mana abubuwa kamar haka. Muka ce daga cikin maganin da muke so mu muku bayani na udwi, muna so ne binciken da malaman kusa-kusa suka yi. Dalilin da ya sa hankalinmu ya dawo kan itatuwan da muka fi kusa da su shine akwai jarabawan da muke samu a wajen mutane. Na farko dai ku sani, ni Abdulwahabu bani da sai da magani, kuma bani da shagon magani. Wannan da'awa mun ɗauke ta ƙarfafa 'yan uwa ahalus sunna akan abin da ya shafi addini. Shi yasa duk garin da naje nakan nemi wani shago ne na ahalus sunna, kuma wane ne wanda yake harkar ruƙuya. Ko ba za ki taɓa ji a karatu na ce ina da kaza a sai kaza ko kaza a wajena ba. Babu, lokaci bai yi ba. Amma abin da yanzu yake gabanmu shine wani hanya za mu bi 'yan uwa su gane cewa in sun je asibiti ba su dace ba, addininsu zai iya warkar da su. Dalilin da ya sa muka dawo bincike na irin ashabu sha'abi, itatuwa haka na gida da wasu waɗanda suke kusa da mu, saboda muna samun jarabawa. Mutum za ka yi karatu a ce a je a sai magani kaza, sai mai sayar da maganin shi ma bai san sunan maganin ba. Za ka ce a je a sai qistul hindal bahari, sai ya ɗauki sanya ya bayar. Qistul hindal bahari, annabi ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Annabi ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. Daga ciki akwai amradul qula wal qabdi. Mutumin da yake da hanta, hepatitis, qistul hindal bahari bisa wacce fatawa na annabi Muhammad ana warkewa. Koda ana warkewa. To amma in aka je aka ɗauki sanya aka ba wa mutum, sai kodar ta samu matsala. Qistul hindal bahari, in aka ce mace wanda take fama da udwi tana sha, in aka ba da sanya, macen da take da ciki, cikin sai zube. Sannan habbar da ake cewa a bayar, mafi yawan habban da suke sayarwa mutane habba ne haɗin gida, haɗin Kano. Wata rana an taɓa kama wasu mutane guda huɗu sun yi zanzan jabu. Da aka kai su hukumar Hizba, da Hizba suna musu interview, abin da masu haɗa maga masu sai da zamzam ɗin nan suka yi, suka ce mu fa ku sani, mu ba musulmai ba ne, mu inyamurai ne, addininmu na Kirista ne, a Bible kuma babu zamzam. Musulmai ƴan uwanku suka ba mu contract na kwantenan zamzam, kuma a cikin ruwan da za mu yi filling ɗinsa shine an yi mixing ɗin kanwa da ɗan gishiri yadda zai zamto wani iri haka marar daɗi. Wanda haka mu kar ma ku tuhume mu. Sannan jarabawa na biyu shine masu maganin da suke sai da magungunan, mafi yawan wasu sun fita a layin maganin musulunci. Shi yasa wata rana ana faɗa tsakanin likitoci da masu maganin musulunci, aka kira ni in raba faɗa. Sai likitan ya ce, malam, wallahi wa'annan ba maganin musulunci suke sayarwa ba, maganin batsa da rashin kunya suke sayarwa. Ya ce kun ce maganin musulunci, mun gamsu mutane su zo wajenku, amma sai a samu hoton tsiraici namiji da na mace, kun takaita a maganin mata da maganin maza. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? To ta za a gamsu? In ka je coci za a baka spiritual oil ko spiritual water, ba za su taɓa maka ha'inci ba. Asalin man zaitun. Akwai faston da muka yi karatu da shi a Lagos State University, ya taɓa kira na ya ce min, dan girman Allah, ya iya Hausa kaman jakin Kano, ya ce ko nawa ne ka so min virgin olive oil, ka so min 125 mil, ko nawa ne ka zo da shi Najeriya zan baka. Sai wani ya ce min, ka san nawa suke sayarwa? Na ce ya ce 125 mil ɗin nan In aka yi surutu, aka yi rakakakakakak tututututu, wannan abin da suke faɗa ɗin, ya ce da a iya sayarwa mutum 500,000, spiritual oil ne, da a ce daga Jerusalem ya zo. To amma ko da sun karɓa kuɗi mai yawa, sun ba su abu mai mene? Mai inganci. To wannan shine problem ɗinmu. To shi yasa yanzu bincikenmu ya dawo itatuwa da ganyayyaki, tunda dama Abu Marwan al-Andalus ya ce an-nishadu wal quwwa wa shifa'u fil aqdiyya. Tunda akwai ganye da ake samun waraka, kuma magani ya kasu kashi biyu, akwai nassi manzon Allah ya faɗa, akwai tajruba mutanen kirki. To tunda an faɗa haka kuma ana dacewa a magunguna, an rubuta sama da shekara kaza, shi yasa muka ce to a ɗebo mana magunguna ko gan shi zahiri yadda practical yake. Kafin mu muku, kuna bi na bashi fa, akwai magana na maganin udwi da duk na kakkawo muku shi, duk za a faɗa. Amma daga cikin wannan maganin, saboda yanayin lokaci, jiya mun faɗi magani guda uku. Mun ce ku daina zuwa ana relaxing ɗin kanku saboda yana da side effect. Wata mata 'yar Afirka ce, 'yar Kenya, amma musulma ce, tana zaune a wani gari ana ce garin San Francisco. Ta ce duk matan da take yin relaxer na kanta ba ta kaiwa shekara 40 da ido. Aka ce mata me dalili? Ta ce domin wannan chemical ɗin da yake shiga ya ratsa gashin, ya shiga jijiyan, ya lankwasa gashin, ya lalata gashin. Ta ce duk matan da take relaxer, in gashinta yana da tsayi sai ya karye, in baki ne sai ya yi ja. Ta ce saboda bala'in chemical ɗin yadda yake wahalar da gashi, saboda zafinsa, ta ce yana shiga kai kuma yana illa ma jijiyan ido. To idan mun ce kar ku yi relaxer, menene ake yin sa wadda likitocin addini suka ce mace za ta yi? Sannan matan da suke shafa mai su yi fari, sai aka gano yana musu illa. To menene mafita wanda mace za ta yi? Dilka, akwai dilka Jazair, akwai dilka Sudaniya. A cikin minti 5 fa zaki fuskarki da fatar ke dawo kaman kwai. Sannan wani abu za ki yi wanda ba sai kin shafa magani ba, ba sai kin sha magani ba, ba sai kin sha wasu kaza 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 ba? Ci kawai zaki cikin kankanin lokaci fatarki da jikinki yi kyau. Suka ce akwai abin da Abu Marwan al-Andalus ya ce, wallahi in mace ta yi wata 2 tana ci, ya ce gashin da yake karyewa sai ya tsiro, gashin da yake yin duhu sai ya canza, fatar da yake motsewa, ya ce duk wani komada a jikinta, ya ce hatta jikinta in akwai rama da wasu ƙananan cututtuka da wasu sinadarai suka rasa a jikinta, in ta riƙe wannan na wata 2 tana ci ko wata 3, ya ce wallahi sai ta samu canji a jikinta. Aka ce meye shi? Ya ce duk garin Allah in ya waye, ki yi ƙoƙari ki ci apple guda 4 da safe, guda 4 da rana, guda 4 da yamma. Ba za ku iya ba? Ha? Kowa maza ya kamata a yi? Ha? 300. Akwai naira 100. To gashi doctor ya ce akwai da naira 100. Kun gane? Wato karyawa da 'ya'yan itatuwa yana taimakawa mutum sosai. Kayayyakinmu sun yi ready? Ha? Faddal, a fara kawo mana. Kuna bi na bashin maganin uduwi, kuna ji na? Ba mu faɗe shi ba ko? To yanzu me da me kuka kawo, malam?
Mala, ya me aka samu?
Me da me aka kawo?
An kawo abin da kace, gwanda da kuma Peak Milk.
Na'am.
Ga blender din an zo da shi da
To ina gwandan? A ai ba bare shi ba, bare mana.
Na yuka.
A bare shi a gurguje. Yawwa, sai kuma me aka zo da shi? An zo da ganyen gwanda, an zo da ka tumfafiya, an zo da lalle. To ba dilka kenan. Wallahi ba dilka. Kun san wani abu? Tumfafiya, lalle, ganyen magarya, ganyen gwanda, aka yi blending ɗinsa. Kuna ji na? Idan aka yi blending, Sai ki shafa a fuskan. Idan kika shafa, sai ki bar shi na minti 15. Sai ki samu tishu, kuna ji na? Sai ki dinga gogewa, ana goge shi a hankali a hankali. A arama ɓare shi za a yi duka.
A cire bayan ko?
A cire bayan. Amma mun so da an yi dilkan nan wallahi. A jiya na faɗa, jiya ina karatu musamman na tsaye haka kai injiniya. Lalle.
A saurara mana.
Lalle. To amma sai ku ce me measurement din? Ha? Yanzu kamar misali a darasi da muka yi, don ni ba a nan ne sallah ba, a hanya da muka tsaya aka yi wa mata darasi, sai Amiran ta ce mun, "Malam." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Wallahi da sallan nan sai da wannan dilkan ya fi ƙunshi yawa a cikin 'ya'yanmu da mata 'yan uwanmu." Ta ce saboda jikin sai dawo kaman kwalba, wasu ƙananan ƙuraje da wasu abubuwa duk sai ya tafi.
Na'am.
Sannan kuma yana sa gashi ya yi tsayi, ya yi duhu, amma da izinin Allah. Matsalan da kike da shi na ƙaiƙayin ido, hazo-hazo, dandruff, ba abin da yake removing ɗin dandruff kaman wannan abin da aka faɗa. Akwai wani abu da mata yake fito musu a jiki, a Turanci ana ce masa stretch marks. Wannan dilka yana wanke shi, yana goge shi, yana rage shi, domin shi abin da yake ƙarfafa shi, in ji Hansa, in kina da ƙiba kuma kina shafa mai mai ƙarfi wanda ya fi ƙarfin fatanki, sai ya dinga bubbuɗewa irin nan, irin nan, irin tumbi. To yanzu wannan na gwanda, muna so ku ware mana mata guda uku a can masu olsa, guda uku rak, kuma bani ba a samu wanda take da kishiya su zama su huɗu a wajen mijinsu. In muka ce mai mata ɗaɗɗaya ne, to za ku cika wajen, amma aka ce wanda suke su huɗu, ta iya yiwa baku da yawa. In babu kuma, a nemi waɗanda suke manya masu shekaru masu lalura, guda uku su koma, saboda an yi maganin dama jiya abin da muka ce, kuna ji? Muka ce da an samu, ku saurara ku ji, zan yi fatiha in tashi in tafi. Kuna ji na? Dama abin da muka ce jiya, muka ce a ware mana masu olsa, sannan kuma cikin maganin da za mu yi magana na uduyi a ware mana. Sannan mata masu ciki, akwai shawarin da Hansa ta bayar, ta ce tun daga cikin wata ɗaya in Allah ya shiga cikin al'amarin har ki sauka, ba za ki samu matsala na laulayin ciki.
Ga ita tufafin an samu.
To ina lalla? Ina ganyen gwanda?
A bari a kawo wai.
Za a iya kawowa?
Eh.
To ku kawo lalle, ku kawo ganyen gwanda, ku kawo ganyen magarya.
Amma a ganyen magarya wai a wanke shi mana.
A wanke. Yawwa, ina bulandan? Ga ku da surutu, ku yi haƙuri mana. Ina roban bulandan arama? Kawo mana tukunyan.
Da wuta take aiki.
To ina wukan arama? Yayyanka shi za a yi fa kaɗan kaɗan fa, yanda zai yi blending fa. Amma kana sa hannu. Ina wukan? Yawwa, daddatsa shi ya kamata. Ina madaran? Ya kasa.
Ai. Ɗora shi ana. Ɗora shi. Ina ruwa? A sosai ma. Madaran ya kasa. Malam, ko za ka ba wa mata? Na ga kamar baka iya ba. Kana da mata kuwa? Yawwa, shi yasa. Miƙa musu sada.
Ba su su haɗa. Ba su su haɗa, ba su su haɗa.
Kafin a kawo, mu dawo akan magani na amradul udwi. Kowa ta saurara ta ji. Akwai wani ganye wanda a Larabci ana ce masa bakdunus, Turanci ana ce masa parsley. Parsley, P A R S L E Y, parsley. Wannan parsley yana da tasiri sosai, in ji Khalid Abdallah, akan abin da ya shafi amradul udwi. Duk matar da take da matsala na cutar sanyin mara, ko ɗanki da yake fitsarin kwance wanda ya sami kes na cuta na UTI sosai, ya ka bai yi ba, ya nukufa sosai kamar yadda talauci yake nika ɗan Najeriya. Sai addu'a. Ha? Eh, za a nemo kof. Yayi? Daga ciki, kuna saurara na? Akwai magani da ake ce masa ma'ajumin nisa. Wannan ma'ajumin nisa, Allah maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Malam Abdallah cikin littafin Al'atar wal Kunuz li Tibb Sha'abi, da shi da Sheikh Muhammad Abduhu, dangane da abin da ya shafi amradun nisa lil udwi, yace in mace ta samu waɗannan abubuwa guda biyar, ta samo ma'ajum. Menene abin da ake kira ma'ajum? Shine a haɗa gari da mai da zuma, a haɗa su waje ɗaya ya zama concoction, shine a Larabci ake ce ma'ajum. Kamar maklin ana ce masa ma'ajumul asnan. To wannan ma'ajum, tun da kin haɗa abu biyu, da gari da ruwa da mai, sai ba da abin da ya zamto kamar ya yi kauri, da ya zama ma'ajum, sai aka ce to ga kamiyar da ake so ki sa adadin, ga adadin zuma in kin sa shi, kuma ga iya adadin da ake so ki sha. Na farko, ya danganta da ƙarfin da kike da shi, domin duk maganin da ake fito da shi na ma'ajumin nisa a kamfani na Alkaptain, da kamfani na Hawaj, da kamfani na Sheikh Ibrahim Musa, da kamfani na Jazair, na asalin wadda suke yin sa na ma'ajum, baya wuce 250 gram. 250 gram yake zuwa, kuma 250 gram ɗin nan an yi shi ne bisa adadin kwanakin da aka baki na dose ɗin. Saboda yanzu watan aka ɗebo mata aka ajiye mata bokiti guda, sha za ta yi ta yi. Su kuma a ka'ida idan sun yi magani kamar 250 gram, ana duba kuma yanayin girman ciwo, wani kuma sai a yi 500 gram. Wannan 250 gram ɗin nan idan aka baki shi, an baki iya adadin kwanakin da za ki sha. In kika sha adadin wannan kwanakin sai ki tsaya. To ta yaya za ki haɗa shi ya zama 500 gram ko ya zama 250 gram? Aka ce na farko sai ki samu cokalin garin habbatus sauda, ki samo cokali guda uku. Ki samo cokali na hulba cokali biyu. Cokali nawa kenan? Ha? Sannan kuma sai ki samo garin kustul hindi cokali biyu. Nawa? Ha? Sai ki samo lubbanin zakar cokali ɗaya. Nawa? Sannan kuma daga nan sai ki samo gari na sana wanda ake ce masa sanamaki. Sai ki samo garinsa cokali ɗaya. Ya zama nawa?
Sai ki samo gari na bakdunus, shine parsley, cokali ɗaya. Ya zama nawa? To wannan cokali 10, abinda ake buƙata shine ina so ne yanzu ki haɗa shi a matsayin rabin lita. Sai ki ɗauko zuma rabin lita sai ki zuba. Idan kika zuba zuma rabin lita, kafin ki zuba zuma rabin lita, wannan garin maganin, saboda akwai matsala, akwai wuya gari da zuma su haɗu a waje ɗaya. In sun haɗu, zuman zai dinga kwantawa ƙasa, garin yana hawa sama. To kamar yadda mata suke yin abinci, a ce sun sa gari sun ɗaura garin tuwo, likitocin addini suka ce to shi ma kansa maganin in aka zuba garin kawai a cikin zuma ba zai ba da ma'ana ba, kuma tasirin ƙarfin sinadaran maganin ba za su yi ba. Saboda haka sai a samo mai na zaitun, a samo mai na tafannuwa, a samo mai na habbatus sauda, an samo mayuka guda uku, sai a zuba su a cikin wannan garin, a dinga gaurayawa, ana gaurayawa, sai an tabbatar da garin da man sun haɗu sun jika. Shi yasa duk maganin da ya zo daga ƙasar Larabawa za ka yi mamaki ka ce yaya aka haɗa zuma da gari kuma ya jiƙa baya tasowa sama kamar irin yadda muke haɗawa. To idan aka bar shi ya jiƙa, sai ki ɗauko zuma sai ki zuba. In kika zuba zuma sai ki gauraya. Idan kika gauraya shi, bayan minti 15 sai ki sake gauraya shi. Domin in kika gauraya ya gaurayu, in ya kwanta, zuman zai kwanta ƙasa, garin maganin ya sake tasowa. Yawan juya wanda kike yi shi zai ba da dama da garin da zuman da man su haɗe waje ɗaya. Ya haɗu malam? Ya haɗu? To duba, a nemi kofi. An ware matan da za a ba su? Ina suke? A su koma gefe, ba mu mata uku muke so, uku. Ku yi haƙuri da Allah, uku. Manyan mata fa aka ce masu shekaru, wannan tana ciki. Ke ma kina ciki, ku koma can. Uku aka ce.
Ga gudana ita mata za su bar.
To, bismillah. To yanzu wannan ku raba. Amma ku tsaya ku je, kina jin ulsan a yanzu ko ya lafa? Tsakani da halas. Domin ana so ne ana jin san a yi amfani a ga tasirin maganin. Kin gan kika ji gobe sai ki je ki hada. Wannan ai rabawa za ku yi haka.
Sai ku je can wajen shi mana.
Waje za ku tafi ku sha tunda an ba ku. Idan kika hada shi, kuna ji na? Wannan maganin da ake gaya muku shine ake ce masa ma'ajumin nisa. Ku yi haƙuri mana, me yasa kuke haka? Wannan ma'ajumin nisa ana so duk garin Allah in ya waye, za ki ɗauki cokali ɗaya ki sha. In kin sha ba za ki ci abinci ba sai bayan awa. Da ki sha shi da rana ba za ki ci abinci ba, kafin ki ci abinci za ki sha. Za ki sha da daddare bayan kin ci abinci kafin ki kwanta. Shine ake ce masa sana wa sanawat. A cikin majumin nisa shine sana wa sanawat. Allah cikin nasararsa an yi bincike an gano yana warkar da cututtuka guda uku wa mata. Matan da take da chronic PID infection da ovarian, matan da take da fibroid, in suna shan wannan shrinking din fibroid yake yi, yana narkar da shi, yana narkar da shi cikin ikon Allah, ba sai an miki operation ba in Allah ya sa. Amma sharaɗi suka ce in bai kai adadin girman da sai an cire ba. To sai wanda da ki zauna a ciki, shi kuma aka ce sai ki samo kanwa, wannan normal kanwa, sai ki samo kaman gwangwani guda uku. Kanwa, garin kanwa. A wanne ne na gargajiya?
Faran.
Wanda yake kama da ƙasa. Ha? Me yawa kaman ƙasa. To gwangwani biyu, ana so ki samo gwangwanin da yake 250 gram. Wani gwangwani ne girman 250 gram? Wani gwangwani ne? Gwangwanin Nescafe. Kuna ji? A jikin gwangwanin Nescafe da ku ga rubuta haka. To sai ki samo guda biyu.
Sai ki samo garin bagaruwa, bagaruwa garinsa, sai ki samo guda huɗu. Sai ki samo hulba, sai ki samo gwangwani biyu. Hulba gwangwani biyu gari. Sai garin ƙusul hindi, ba bahari ba, sanya da Bahaushe ke ce mata sanya, sai ki samo gwangwani biyu. Sai ki samo garin tafannuwa gwangwani ɗaya. Sai ki haɗa su waje ɗaya ki gauraya. In kika haɗa su waje ɗaya kika gauraya, sai kuma ki samo man zaitun mai kyau, sai ki samo ɗanyen tafannuwa, sai ki soya wannan man zaitun ɗin har sai kin tabbata da man zaitun ɗin ya soyu ya zama kamar brown, da tafannuwa da man zaitun. Shi zaitun antibacteria ce. To idan kika soya shi, bayan kin sha wancan so uku a wuni, to sai ki ɗauki wannan cokali uku sai ki tafasa shi a cikin ruwa. In ya tafasa sosai sai ki tace. In kika tace sai ki shiga ciki ki zauna sai kin yi minti 15, amma da ɗumi. Idan kika yi minti 15, afwan, akwai gishiri, shine milh, akwai gishiri gwangwani ɗaya. Sai ki shiga ki zauna na minti 15. In kika yi minti 15 kika fita, wannan soyayyen man soyayyen tafannuwa da man zaitun, sai ki samu auduga. Bayan jikinki ya bushe, sai ki ɗauki auduga sai ki sa a jikinki. Za ki sa shi wannan sit bath, ana so ki yi shi sau biyu, da safe da yamma. Amma in za ki kwanta, ana so awa 1 kafin ki kwanta ki sit bath ɗin. Kuma wannan audugan in ya kai awa 1 a jikinki, ko kin sa shi ya kai minti 30, in bukatan shiga bayan gida ya kika cire, babu matsala. To sai na talakawa wanda kowa zai iya, shine aka ce sai a nemo batik, shine kankana. Kar ki sai kankana mai arha, ki sai kankanan da sinadaransa suna da kyau. Wanda sunan kankana, ko da yankansa ya kai ₦100, ki sai guda ɗaya. Sai ki nemo tamrul hindi, shine tsamiya. In kika samo tsamiya, sai ki samo guda huɗu, amma banda tsohon tsamiya, sabon tsamiya, don tsohon tsamiya ya zama flavor, sinadaran sun ƙone. Sai tafannuwa, shi ma ana son dunkuli ɗaya. Sannan kuma daga nan sai zanjabil, shine jinja, babba ake so, amma shi ba da a sa shi ba sai an tabbatar da an sa gishiri an wanke shi, saboda inda ake tono shi da yanda yake hulɗa tsakaninsa da 'yan kasuwa, ana samun wasu abubuwan da za su haifar miki da matsala. Sai a wanke, in an wanke ba za a kankare shi ba, a wanke shi da gishiri, duk dattin da aka gani a jiki sai a bar shi, sai a wanke, sai a yayyanka. To idan aka haɗa wani, sai ki samo ledar fiyo wota guda biyar. Me yasa aka ce ki samo ledar fiyo wota guda biyar? Zai baki lita 2.5. Lita 2.5 nan da dalilin da yasa aka ce ki sa shi, saboda in kika sa shi a wuta ya sha wuta, zai tashi daga lita 2.5 yayi baya. Wajen zubawa da wajen ɗiba za a iya zubarwa a rage wasu. Wannan rabin litan ana tunanin za ki samu full lita biyunki. To da daddare sai ki ɗauki kwatankwacin 50 cl na me, na Floyd pure water. In za ki iya shanye kaman kwatankwacin kofin da ya kai cikin 50 cl pure water, in kuma ba za ki iya ba, to babu damuwa, sai ki sha ƙasa da haka, don kowa da irin cikinta. Amma in kin tabbata za ki, ana so kafin ki kwanta ki zama full bladder. To sai ki sha shi. In kin sha shi, kin ga a cikin pure water leda huɗu an samu leda nawa da aka sha guda ɗaya? Uku ko? Wannan ganye shine? Wannan ya kasa, a ƙaro guda biyu ko uku. Kuna ji? Da safe Sai ki sake ɗaukan kaman gwangwani a kaman ledan pure water ɗaya ki sha. An shanye pure water nawa? Da rana kafin ki ci abinci ana so ki sake cika cikin ki ki sha. Da daddare kafin ki kwanta ana so ki sha. Tsakanin dare da wayewan gari kin sha ledan pure water guda nawa? Da wannan shine dosage da ake so ki sha. Amma duk da haka fa, wancan gari na kanwa da gishiri da bagaruwa, garin bagaruwan nan duk gaba ɗaya fa shine zaki wanda daki dinga zama a ciki. A gurguje sai mu tsallake shi. Sai abin da ya shafi matsala matan da suke fama da ciwon kafa. Wannan shine na ciwon sanyi, ƙaiƙayin gaba, fitar ruwa, ciwon baya, tashin zuciya, ɗaukewar sha'awa, zafi lokacin saduwa, yawan ɓari, ki haifi jinjiri ya zama akwai ƙarancin ruwan nono, jinjiran ruwan nono baya isansa saboda ƙaranci. Kuma mata kuna wani kuskure, za ta je asibiti a ce akwai ƙarancin ruwan nono, sai ta ce tana da ruwan nono, alhalin ruwan nonon ki bai da amfani. Sai ki gaya wa likita ki ce akwai ƙarancin ruwan nono, ina da ruwan nonon amma ruwan bai da kauri. Ke kanki a matsayin experience na aihuwa da kike yi, za ki tantance aihuwa kaza da aihuwa kaza, ruwan nono kaza ya fi kauri, ɗaya bai da kauri. To ashe in kika ga ɗanki yana ciwon na matsala, wallahi akwai wani gari, ba zan faɗi sunan garin ba, an gayyace ni wa'azi, wallahi matan tana da wannan ciwon, aka je wajen mai magani saboda yaron tsaban yunwa da rashin lafiya ya kama shi, aka ce wai iska ta haifa, a je a sa shi a bakin ruwa. Wallahi tsaban ciwon sanyi ne a jiki, yaron ya zama skeleto, yin kuka yana buɗe baki yana kuka, amma wallahi ba a jin abin da yake yi. Ruwan nonon ba ruwan nono, sai ta tatse, wai mayu ne suka kama nonon, shi kuma yaron ba mutum ba ne, aljani ne. Za a je a jefar da shi a bakin ruwa. Limamin garin ya ce wannan jahilcin ba za a garin ba. Ana zuwa asibiti Allah ya warkar da yaron. To mace da ga kina fama da ciwon kafa, ga ciwon baya, sannan kafaɗunki za ki ji kamar an ɗora miki kaya. Wata ranar kin tashi daga gadonki zuwa wajen alwala za ki ji kamar ba za ki tafiya ba. In kika daɗe kina tsayuwan sallah sai ka ji diga diginki kamar ba zai iya riƙe ki ba. In kika kwanta sai ki ji kina so ƴaƴanki su dinga matsa miki kafa. In za a yi awa ana matsa kafan ba za ki gaji ba. Haka kawai sai ki dinga jin yawun bakinki na ɗaukewa kamar mai azumi, appetite ɗin yana tafiya. Wani lokaci kankanin tafiya sai ki dinga jin kin gaji. Za ka ce wannan ciwon da yake damun ki sai kin rage abubuwa kamar haka. Kifi ba za ki ci ba, nama, wake, fura da daddare. An gane? Wayannan dangin family protein din zaki haƙuri ki rage su. Ki gaya wa mijinki cewa to yanzu ni na hutar da kai, cefane da nama da kifi duk a dakatar, sai dai ku ku ci, ni ba zan ci ba. Nama na rago akwai uric, hanta akwai, koda akwai, amma tumbi babu, hanji babu. Amma kuma ana ba da shawaran takaita cin huhu saboda mafi yawan cututtukan da suke jikin dabba nan shine central area sa. Amma za ki cin fata, bai da matsala. Za ki cin kaza, bai da matsala. Amma kazan ma ba za ki ci fatar kazan ba. Sannan a wuni ba a so ki ci shinkafa ya wuce cokali 4 a wuni. Sai ku ce me dalili? Dalili shine ɗan adam duk abincin da yake ci bai narkewa a jikinsa, akwai hatsari. Yanzu in kika ci shinkafa da safe, zuwa yamma lalura ya kama kika yi amai, in kin yi amanta yanda kika ci take fita ko ba haka ba? To aka ce a ci ta ba yawa, amma wasu abubuwa a jiki su fi yawa. Ba laifi ki ƙara ganye, ba laifi ki sa wake, ba laifi ki sa doya, ba laifi ki sa taliya, amma duk kasan da suka ci gaba za ki ga ita ba ta da yawa akan sauran abinci. Yanzu inda kina zuwa Saudiya, cin abinci ko buɗe baki zai sa ki shiga cikin manyan hotel ɗin nan, irin su Zamzam, irin su Hilton, irin wajen ɗibi da kankan nan. In kin ga wanda yake ɗiban shinkafan da ya wuce babban cokali 2 ko 1, to ɗan Najeriya ne.
Amma za ki ga wani zai sa shinkafan a nan gefe, sai ya sake sa wani abu haka, da ki ga sun harhaɗa abun. Amma ɗan Najeriya sai ya cika shinkafan, daga baya akwai wanda ma za ka ga ya yi sawu uku ko huɗu, duk ya tara a gabansa. To ba an hana ki cin shinkafa ba ne, amma aka ce daga cikin abubuwan da ake tuna miki akan kamuwa da wasu cututtuka irin su ciwon diabetes. Ganyen mangwaro kadai yana maganin wannan ciwo na uric acid. Kuna ji na? Tafasa ganyen mangwaro guda 14 da pure water guda biyu. In kika busar da ganyen mangwaro guda 14 kika niƙa shi, abinda zai baki babban cokali guda uku. To idan kika tafasa shi, ana so ki sha shi da safe, ki sha shi da yamma. Idan kuma kika zama ta'abana jiddan, ciwon jikin da gajiya ya miki yawa, bayan kin tafasa kuma ki yi wanka da shi da ɗumi, da izinin Allah a ranar da kika yi sai kin ji jikinki ya yi sauƙi, ciwon kafan da kike yi sai ya miki sauƙi. Akwai matan da aka ce ta kai kusan shekara 3 ba ta tafiya, amma cikin nasarar Allah da ta yi na kwana 2 Allah ya rage mata ciwon. Ganyen mangwaro yana maganin uric, yana maganin gout, kuma yana maganin arthritis. Arthritis shine sanyin ƙashi. Kuma cikin nasarar Allah in kina samun ganyen mangwaro ki busar da shi ya zama gari, ki ɗauki cokali 3 ki sa a ruwa wanda bai wuce pure water guda ba tafasasshe, ki bar shi ya kwana, da safe ki sha, yana maganin tsakuwar ƙoda. Domin yana breaking ɗinsa, ya pieces ɗinsa, ya flushing out. Shi ne wannan? A kawo to. Ganyen wannan ne? A gurguje. Ina blender? A je a so tissue paper. Ina blender? Ina wuka? A kawon zuba ruwa. Ina ganyen magaryan? Ina lalla? Ina yake? Ina ganyen magaryan? Ba samu ba? Zuba ruwa. An je so tishu? Ha? A ƙara ruwa. A mai yawa malam da samu. A so kaman biyu ko uku. Ba ruwa? Ina ruwa? A kare yawa. To a bayar su nika mana. To sai a yi manage haka. A yi sauri a nika. Shukran. Tafasa ganyen mangoro ga macen da take da ciki tun daga wata ɗaya har zuwa lokacin aihuwanta tana samun kariya daga abubuwa guda huɗu. Ya yi yawa ruwan? To a rage. Ha? Garin ganyen ne yawa? Akwai matan da sai ta samu ciki aka je gwaji antenatal sai a samu shuganta ya hau, ko jininta yana hawa, kafafuwanta yana kumbura. Tafasa ganyen mangwaro guda 7 da fiye wata guda 2 ya zama shine lazim kullum tana sha sabahan wa masa'an. Amma ita mace mai ciki ba za ta sha ganyen mangwaro ba sai bayan ta karya. Sannan tafasa ganyen mangwaro a sha yana maganin amradu tanaffus. Amradu tanaffus Shine duk wani cutan da ya shafi asma ne, bronchitis ne, pneumonia ne, allergy ne, tafasa ganyen mangwaro yana da tasiri sosai da izinin Allah. Sai na ƙarshe shine abin da ya shafi maganin da mace ya kamata ta yi amfani da shi don ta gyara jiki sakamakon abu uku. Ko ta yi yaye, sakamakon yayen da ta yi ya nuku sosai? A yi ta nika shi, ruwan ne yawa? To a ƙara rage ruwan mana. A ƙara rage ruwan. Ko a ƙara ganyen? Ungo. In ya zama ba ruwa kuma ba zai yi ba fa. Ok. Lallan ne? Yawwa, a kawo a zuba. Ba za ki ɗan jika shi ba? A ki zuba a nan mana. Eh, in aka ɗan yamutsa, juye duka. Don aka ɗan yamutsa shi sai a zuba. Sabaya, an yi bincike babu maganin da yake gyara mace. Yanzu idan ƙasar Laraba da su aurar da mace, bazauran da ta yi shekara 10 ko 20 ba ta yi aure ba, ko matan da ta daɗe a gidan miji ba ta samu aihuwa ba, ko matan da ta yi jinya ta warke yanzu tana so ta yi recovery, ko budurwan da ta haɗu da ciwo uku, ga ciwon sanyi, ga ulcer, ga junnu, ga rashin miji, kun ga ta gamu da dukkan jarabawan da ya kamata, Allah kiyaye. To sai Allah ya kawo miji, kun ga da ku ga ta lalace ko? To aka ce a haɗa mata sabaya. Idan mace mai ciki, mace mai aure tana shan sabaya, kullum fatarta da jikinta kyau yake yi. Sabaya shine abinda malamai suka ce in mace ta yi yaye, kafin ta yaye ɗanta tana shan sabaya, suka ce da izinin Allah in aka zo ƙawarta ko mijinta ya kalli ƙirjinta, baya iya bambance cewa ta shayar ko bata shayar ba, baya iya bambance jikinta cewa ta yi yaye ko bata yi yaye ba. To wannan sabaya menene mukawwanat da ake haɗa shi? Kowa ta saurara ta ji. Na farko ana so a samu alkama. Amma shi fa sabaya ku gane, talaka baya haɗa sabaya sai mai kuɗi. Domin kamiyan da ake haɗa shi, shi mafi ƙanƙantarsa kilo-kilo ne. Kun ga kwano-kwano kenan ko? Kun ga ba maganan maneji. Alkama ana so mace ta samo kaman kwano guda, irin kwanon ku fa, ba kwanon Kano ba. Na biyu ana so mace ta samo riɗi. Yana nukuwa? Ana so mace ta samo riɗi kaman kwano guda. An samu abu guda nawa? Na uku, ana so mace ta samo fulis sudani. Ful as-sudani shine gyada mai zanen nan. Ha? Malama yana nukuwa? Da kowane taɓa inji. Wato mun yi kuskure ne. A zai ya fara yi. Ya fara. Malama shi gaba da nikawa zai yi. Na farko na ce alkama kwano guda ko? Na biyu sai na yi kuskure na ce riɗi kwano guda, rabin kwano. Gyaɗa irin wannan mai zabuwa ko mai bargo, ya kuke ce mata?
Rabin kwano. Aya rabin kwano. Ana ji? Ɗanyen shinkafa rabin kwano, a kwano guda. Fara, ba irin wanda ake dafawa na shinkafa da miya ba, wanda ake masa, farar shinkafa. An samu abu guda nawa? Sai na shida, ana so in kina da hali, in kuma baki da hali an ɗauke miki, su can Allah ya hore musu shi, shine dabino suke niƙawa. Dabino in mace za ta niƙa shi da ƙwallon da dabinon ake niƙawa. In babu shi, waɗannan abubuwa ya zama miki sabaya, da waken soya, da shinkafa, da gero, afuwan gero, gero kwano guda shine duk wanda aka yi na farko. Akwai gero kwano guda, da shinkafa da riɗi, da shinkafa da alkama da gero ana jiƙa su na awa 6. In aka jiƙa su na awa 6 sai a tsame a busar. Da gyaɗa da riɗi da aya niƙa soya su ake yi. Idan aka soya su sai a haɗa duka gaba ɗaya sai a niƙa. Idan aka haɗa shi aka niƙa, ana so duk garin Allah in ya waye ki ɗauki cokali 3 ko 4 ki dama shi kamar yadda ake dama kunu ko koko. Ki sha shi da safe, ba za ki ci abinci ba sai bayan awa, shine fitur naki. Da daddare kafin ki kwanta shi ake so ki. Aka ce wannan mace ba ta cika wata sai ta ga yadda fatarta da jikinta ya canza da izinin Allah, shine sabaya. Wannan ina ganin ya nuku haka ko? Ha? Ya nuku ko? To madalla, a ajiye shi a nan. Akwai magana da muka yi jiya. Muna so a bamu minti 5, minti 5 rak. Kuna ji na? A nema mana yara 'yan shekara 9 ko 12. Mata fa. Akwai 15? Ha? Tashi mu ga tsayinki. A za ta yi. A ki tsaya a wajen. Akwai kamanta? Yawa, ita ma ta zo nan. Malama, ke da kika yi blending, muna buƙata ki zo ki mana kaman haka. Taso malam. Zagayo ta nan. Zo malam. Ɗebi wannan ka shafa masa a fuska. Kuna gani? Kuna gani? Yanzu wannan santa an buɗe, saurayi ma an zai aure sai mun masa dilka.
Lallai saurayi na.
Kun gane ko? Saboda kare a cuci mata. Ko ina har ramin idan. Ka ɗebo shi sosai. Yawwa. To gashi na a ɗauka aje wayannan yara matan, malama ko musu.
Can waje su
Kun ga yanzu wannan? Mun yi shi akan gaggawa, inda ya jika an samu lalle da kakke, inda kun daka da ya fi haka.
Can waje, can waje.
A sai a nan mana. Yawwa, eh, barakallahu. Malam, ba samu tishu ba. Ba ji an karo tishu ba.
Malam, a ƙaro tishu.
Malam, ka tsaya sai ya bushe.
A ƙaro mana tishu.
Kun ga wannan abin da aka hada? Amma ku in za ku yi, kuna ji na? Lallan sai kun daka kun tankade.
Ganyen magaryan sai kun daka kun tankaɗe. Ganyen tumfafiya ɗanye ake amfani da shi. Kuna ji na? Sannan kuma ganyen gwanda ɗanye ake amfani da shi. Idan aka dafa shi, ai in aka niƙa shi ya nuƙu, sai a ɗiba sai a shafa. Yanzu wannan da aka yi haka, in kuma kin yi gaggawa, yanzu wannan kika je kika zuba a ruwa, in mace ta yi wanka da shi, bayan minti 15 ta goge jikinta, yadda kika san kwalba haka za ki ga jikin mace na yi. Yanzu wannan malamin nan da jimawa in aka goge za ku ga yadda fuskan zai canza. To haka su ma waɗannan. To yanzu wannan da kuka gani, assalamu alaikum, wannan haɗin da aka yi, still wannan haɗin shine zaki amfani da shi wajen relaxing ɗin gashin kanki. Yanzu wannan ta samu sa'a, a wannan bai shafu ba, shafawa za a yi sosai. An fahimta? Yanzu wannan kina da dama sai ki dafa shi kuma bayan kin yi wannan haɗin kin dafa, sai ki tsefa kanki, sai ki wanke kan sosai da sosai. Allah ya sa mu dace. Za mu amsa tambayoyi saboda yanayi ga na lokaci yayi. Muna roƙon abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Dokta kuma zai ta'aliki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai yana godiya ga Malam Imran da ya mun wannan karimci. Ba ƙaramin karamtawa ba ne da aka gayyato ne nan yanzu in ba da ɗan nawa gudunmuwa. Ko a cikin fannin da nake ni ƙarami ne, don ma ga magabata na nan Dr. Gwandu, kamata ya sai na nemi izinin shi. Kamata ya sai na nemi izinin shi kafin na yi magana. Na fatan likita ka buka, alhamdulillah. So alhamdulillah.
Allah kun shiru mana.
A saurara mana. So alhamdulillah da wannan bako namu da ya zo, mu da muke fannin kiwon lafiya, a kullum muna farin ciki da duk wani taro da zai ba da faɗakarwa game da lafiyar mutane, kuma musamman ma dai da yake tushen haɗuwa nan saboda addinin Musulunci. Sannan kamar yadda malam ya riga ya yi bayani tun daga farko, shi lafiya kariya shine mafi mahimmanci. So kuma ya yi bayani babu addinin da ya kai Musulunci kiyayewa batun tsafta, musamman ma irin wannan lokaci da muka samu kanmu na wannan COVID din. Malam ya yi bayani kan wasu akan ce musu etiquette, wato abin da ya kamata ya dace mu'amalanka da mutane in ka zo fidda irin wa'annan abubuwa kamar su yawu da sauransu. Duk malam ya yi bayani batun su fitsari da sauransu. Da yake ni sashen yara nake, bana da abubuwa da yawa da zan ce, don da yake yayi magana ne musamman kan mata. Amma abin da nake farin ciki gare da shi shine cewa abin da ya ƙara ɗabbaka cewa bincike yana da amfani. So yana da kyau ɗin a je asibitin a bincika a tabbata meye matsala. In ya so don maganin abu shine sanin matsala. Domin in baka san matsala ba, kamar yadda ya bayani, wasu sai a ta tunanin jinnu jinnu ne, a ta ɓata lokaci ana ta aiki bayan wani abu na nan ƙasa. Mun sha samun irin wa'innan abubuwa. So yana da kyau a kula ɗin, a je asibiti. Na san wasu mu ba su son zuwa asibiti, musamman ma wasu za su ce eh to an zo asibiti duk likita mazaje ne kaza kaza, amma ƙalubale na kanmu. Mu ya kamata mu tabbatar da cewa mun tura 'ya'yanmu mata sun je sun yi karatu musamman na kimiyya da za su yi na likitancin, yadda idan muka buƙata irin kamar wannan gari namu, ya kamata a ce musamman muna da asibiti wataƙila da za ka shiga ka iske mata ne zalla za su yi mata maku aiki. Amma idan ba ku ba da goyon baya ba, wannan abun ba zai taɓa faruwa ba.
So alhamdulillah, dan abin da zan ce a taƙaice dai kenan. Muna godiya ga malam, Allah shi biya, Allah shi bada lada, kuma Allah ya sa an fahimci abin da aka koya, kuma Allah ya sa ya mana amfani. Masalam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To, sai masu tambayoyi, Allah ga malam.
Na'am.
Mai tambaya na farko tana cewa, malam, ina fama da rashin lafiya na ovarian cyst, sannan kuma an yi mani aiki a asibiti an cire, amma kuma ya dawo. Wani shawara za ka bani a kai? Sai mai tambaya na biyu kuma yana cewa da Allah a taimaka mashi da magungunan da zai amfani da su wajen magance ciwon hepatitis B. Sannan na uku kuma yana tambaya ne akan a taimake shi da ƙarin bayani akan amfanin ganyen gwanda wanda aka yi jiya. Duk da wannan idan bai samu ba, malam ya bibiyi
Ka zama ango kenan.
Ya fara da
Sai ɗaura aure kenan ko? Babu da ƙasa. Wanda ya fi jiya ne
Fuskansa ya canza ko bai canza ba? A?
Ya yi tsauna.
Assalamu alaikum. To waɗannan yaran su ma gashi ku musu haka. Su kuma mata za ku ga nasu sai ya fi haka kyau. Kun san abin da yake faruwa? Saboda ba mu ma yi shi akan ka'ida ba ne. In ke kika je gida kika yi shi akan ka'ida sai ya fi kyau.
Na'am.
Ina yaran da aka ce a musu? Ha? To a goge mana, a ba su su goge. A ita ina malaman? Malama, malama, ku dawo mana da shi, duk mun fasa, ba za a ba ku ba, ku dawo da shi. Ku dawo da shi. Yaya za ku raba karatun waje biyu?
A kawo shi a ajiye.
A kawo shi a ajiye sai daga baya, a kawo shi. Ajiye shi a nan gefe. An ba da tishu an kai can. Assalamu alaikum. A tambayan farko mala aka ce mene?
Malam, mai tambaya na farko tana tambaya ne akan an mata aiki a asibiti na ciwon ovarian cyst wanda ta rubuta, to kuma ga shi abin ya dawo bayan an aiki, wani shawara za ka ba ta a kai?
Shawara shine akwai matsayin da zai kai dole sai an yi operation.
An yi aikin.
An ƙara ne an yi na farko.
Dama normally akan samu da shi da fibroid yakan dawo.
Na'am.
Haka ne, doctor? Akwai matsayin da in ya kai dole sai an cire. Akwai matsayin da kuma za a iya samu a rabu da shi.
Na'am.
To yanzu abin da zai tabbatar da haka sai a je a yi scanning.
Assalamu alaikum. Sannan ba guda ne ba, waɗannan yana yiwa wani ne wanda ya girma can, ko da aka yi wannan akwai wani ɗan ƙarami na nan ba a lura da shi ba, sai ya sake girma. Don haka da cyst da waɗanda duka abubuwa ba guda ne wanda ke hitowa ba, illa dai yana yiwa ya kasance wannan da an ka cire ba shi ne ya ƙara tsira ba. Wanda an ka cire yana da washi shi da sai dai wani.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, amin.
Allah ya samu dace. Na'am.
Sai malam, wannan ya ce ina da ɗa.
Ina yaran da aka ce a goge fuskan? An goge? Suna waje kalas. Na'am.
Malam, wannan ta ce ina da yaro, yana da yaro yana da ɗan shekara 12. Tun yana ɗan ƙarami bayan an mashi kaciya sai ya zamto yana zuban fitsari. To kuma har yanzu abin da suna ta yi har yanzu ba su samu nasara, sun je asibiti, wani shawara ba.
Larabawa suna ce masa silsilatul bawl.
Bayan an yi kaciya na abin.
Na'am.
Eh, normally akan same shi daga wajen kaciyan ne ake samun matsala.
Na'am.
A amradul silsilatul bawl yawanci abubuwan da ake bayarwa ga manya ne ake samu. Su na yara a gaskiya shawarar da zan bayar a sake komawa ga asibiti. Akwai silsilatul bawl rijal, manya wasu shekaru yakan kawo musu da su waɗannan ana magana akan prostate enlargement ne na magidanta.
Da likita ya kusan.
Sai mai tambaya na gaba, malam, yana tambaya ne.
Salamu alaikum. Na yara watakila kawai kaciyan dai ta bayyanar da shi ne, watakila ko dama akwai wani abu a ƙasa da.
Na'am.
Don wata rana akan haifi yara da yake yadda Allah ke talittan mafitsarin da saura, idan bata gama haɗuwa yadda ya kamata ba, akan samu irin haka. So gaskiya zuwa asibitin shine mafi mahimmanci. Idan aka je a tabbata meye ina matsalar take, shin mafitsarar yadda ya kamata take ne ko ba yadda ya kamata take ba. In ya so daga nan sai a san mataki da za a ɗauka masa.
Kuma wajen asibiti kar a yi gaggawa.
Wa alaikum assalam. Bata. Bata. Mai tambayar mana kusa kenan.